Wajen Rasha Sergei Lavrov ya nemi ya kare matakin ƙasarsa na kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin Ukraine, inda ya alakanta hakan ga makaman da ƙasashen yamma ke baiwa Kyiv.
Мы выводим объекты энергетики, которые позволяют.
Sergei Lavrov ke cewa mun lalata cibiyoyin makamashi a Ukraine da ke baiwa ƙasashen yamma damar turawa ƙasar muggan makamai domin kashe 'yan Rasha. Mr. Lavrov bai yi cikakken bayani ba, amma ya zargi Amurka da NATO da shiga yaƙin ta hanyar samarwa da sojojin Ukraine makamai da kuma basu horo. Ukraine ta ce mutum miliyan 6 har yanzu na zaune ne cikin duhu saboda rashin wuta, ga kuma yanayin hunturu da ke ƙara tsananta a wasu sassan ƙasar. To labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum miliyan 339 ne za su buƙaci agajinta a shekara mai zuwa, sama da kashi 4 cikin 100 na al'ummar da ke duniya. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce kashi 2 bisa 3 na adadin suna buƙatar agajin gaggawa, inda kuma ta yi kira da a samar da sama da dala biliyan 51 domin aiwatar da tallafin. Shugaban hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce bukatu sun karu sosai saboda yaƙin da ake a Ukraine da annobar corona da kuma matsalar sauyin yanayi.
222 million people will face.
Mr. Griffiths ke cewa mutum miliyan 222 ne za su fuskanci matsananciyar yunwa a ƙasashe 53 zuwa nan da ƙarshen wannan shekarar. Sojojin Isra'ila sun harbe jagororin 'yan tawayen Falastinu biyu a wani samame da suka kai yankin gabar yamma da kogin Jordan, al'amarin da ya janyo musayar wuta. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta shiga garin Wadi Burkin kusa da Jenin domin kama wasu Falastinawa uku da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci. Majiyoyi sun ce sojojin sun je samaman ne cikin wasu motocin jeep sama da 80. A watannin baya-bayan nan Isra'ila tana kai samame kusan kowace rana a yankin gabar yamma da kogin na Jordan. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, China na shirin sassauta matakan da ta ɗauka na yaƙi da cutar corona a wasu manyan biranen ƙasar biyo bayan zanga-zangar da jama'a suka yi ta kiran ayi hakan. Mataimakiyar Firaministan ƙasar Sun Chunlan ta ce tasirin cutar na raguwa a yanzu, lamarin da ta ce a yanzu ya sa su bujiro da wasu sabbin matakai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mataimakiyar Firimiyan ƙasar China Sun Chunlan mace ce abin dubawa muddin mutum na buƙatar yin duk wani hasashe game da tsare-tsaren gwamnati kan cutar corona. A lokacin da ta isa don yin rangadin duba yadda yaduwar take a duk wani birnin ƙasar China, ana bin dokokin kullen corona a ko'ina. Yanzu tana cike da ƙwarin gwiwa, tana mai sanar da cewa China na fuskantar sabon yanayi a yayin da sabuwar nau'in cutar Omicron ta riga ta yi rauni. Gwamnati ta fara sassauta wasu dokokin koronar da aka fi nuna adawa da su a wasu wuraren da aka yi ta gudanar da zanga-zanga da suka ƙunshi yankunan birnin Wanzu da ke kudancin ƙasar. An soke dokokin koronar a kusan rabin gundumomin biranen ƙasar. Ana kuma barin mutanen da aka gano cewa sun yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar damar killace kansu a cikin gidajensu a maimakon cibiyoyin da gwamnati ta tanada. Shi Pangwan wata 'yar jarida ce da ke aiki da kamfanin jaridar German de la mai mazauni a birnin Beijing, ta kuma shaida BBC cewa a yayin da take da yakinin matakin yana da kyau, amma akwai wasu kurakurai daga ɓangaren gwamnatin ta China.
This, however, is also a dangerous move for the regime because
Ta ce wannan amma kuma na da matuƙar haɗari saboda sauran biranen za su fi sahu. Mutane a sauran yankuna, a ƙananan yankuna, wataƙila a yankin karkara na Tibet ko Xinjiang, za su tambayi kansu idan har birnin Wanzu zai iya samun nasarar biyan bukatun sassauci, me zai hana mu ma mu samu? Kana a yayin da aka sake buɗe ƙarin sauran wasu biranen saboda matsin lambar jama'a, matsalar yaduwar cutar za ta ƙaru. Kamar yadda muka sani ne kuma, hakan zai haifar da fushin jama'a saboda ina tunanin cewa har yanzu yawan al'ummar ƙasar China na fargaba game da ƙwayar cutar, musamman ma tsofaffi da masu ƙarancin ilimi da suka yarda da farfagandar cewa har yanzu ƙwayar cutar na da haɗari, amma kuma musamman mutanen da har yanzu ba a riga an yi musu allurar rigakafi ba.
Especially also people who have not been vaccinated yet.
An dai bayar da rahoton irin wannan sauyi a yankunan Beijing, babban birnin ƙasar, da gundumar Chongqing da ke kudu maso yammacin ƙasar da ma sauran birane.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan.
To, ranar 1 ga watan Disambar kowace shekara ne ake gudanar da bikin zagayowar ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, wato AIDS ko SIDA. Ana yin wannan biki ne a kusan dukkanin ƙasashen duniya, inda jama'a ke nuna goyon bayansu ga mutanen da ke rayuwa da cutar. Kana a tuna da waɗanda suka rasa rayukansu sakamakonta. Sani Aliyu ya halarci bikin na yau wanda aka yi a Abuja, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
Taken bikin na wannan shekara shine Equalize, wanda da harshen Hausa ake nufin daidaito. Jami'an da suka halarci wannan bikin sun ce kalmar daidaito an zaɓo ta ne domin zaburar da jama'a domin su taimaka wajen samar da hanyoyin kawar da wannan cuta daga doron ƙasa. Cikin manyan jami'an da suka yi jawabai akwai Dr. Osagie Ehanire, ministan lafiya na Najeriya, wanda ya bayyana matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka domin kawar da cutar daga faɗin ƙasar.
We are pleased with the landmark achievements we have made in our response to the epidemic in the past few years.
Ya ce muna murna da matakin da muka samu kanmu a yau, domin Najeriya ta kai kusa da mizanin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya na 95 95 95, wanda ke nufin mun kai matakin kashi 90 cikin 100 na masu fama da cutar kanjamau da suka san halin da suke ciki na sun kamu da cutar, kuma kashi 98 na waɗanda suka kamu suna gani. Kana maganin da kashi 95 cikin 100 na cikin suke sha na daƙile cutar daga yaɗuwa.
Have attained viral suppression.
To, yayin da ake jawabai da tafka muhawara, na tambayi wasu mata matasa masu fama da wannan cutar halin da matasa irin suke ciki, kuma ko sun gamsu da ƙoƙarin da gwamnatoci ke yi na yakar wannan cuta.
Ok, sunana Joy Oboyi. So akwai mutane da yawa da suka mutu don cutar AIDS. A yanzu kuma mun gode, at least an dan samu har 90% na mutanen da suna zama da cutar nan suna shan maganin, kuma maganin ba a biya. Gashi nan kowa yana samun maganin, yana rayuwan shi, ba wani maganan yanzu ina da cutar nan barin iya zama abin da nake son zama a future ba, ko kuma yanzu ina da cutar nan zan mutu.
My name is Gloria Asuko Blessing. If actually we are talking about
Ta ce idan dai muna son kawo daidaito cikin kulawa da masu rayuwa da cutar kanjamau, tilas ne mu mayar da hankali kan mata da ƙananan yara, waɗanda su ne suka fi zama cikin hatsari sosai.
Who are accessing the antenatal.
Yayin wannan taro, jihohin Taraba da Abia sun sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakaninsu da gwamnatin tarayyar Najeriya domin inganta yaƙi da cutar ta AIDS. Na tambayi Dr. Innocent Vakai, wanda shine kwamishinan kiwon lafiya na jihar Taraba, dalilin da yasa sai yanzu jiharsa ta rattaba hannu a wannan yarjejeniyar ba kamar sauran jihohin Najeriya ba.
Wato tun 2014 a jihar Abia da jihar Taraba, gwamnati da jihar suka ce su za su kula da mutane suke ciwon. Amma daga 2014 zuwa yau sai muka gan gwamnatin Najeriya ta kai za ta yi ba, ya kamata haɗa gwiwa a haɗa hannu saboda wannan yaƙin akan ciwon kanjamau.
An kuma kaddamar da wasu littattafai da aka wallafa domin ilmantar da jama'a halin da ake ciki kan wannan yaƙi. Kuma daga baya an kaddamar da wata kafa ta intanet wadda masu sha'awar mika taimakon kuɗi ka iya turawa kai tsaye daga asusun ajiyarsu na banki zuwa ga hukumomin da ke yaƙi da cutar ta AIDS ko SIDA. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, nan batu na yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ne za mu tattauna a kan shi a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon, da fatan za ku kasance da mu. To, wani taro kuma da ake yi a Abuja, babban birnin Najeriya yanzu haka, shine wanda Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta shirya albarkacin cikar shirin cinikayya ba shinge tsakanin ƙasashen Afirka shekaru 30. Wakilan hukumomi da kamfanoni da kuma ƙwararru daga ƙasashe 54 ne dai suke halartar wannan taro, inda ake nazarin nasarori da kuma ƙalubalen da shirin ke fuskanta da nufin samar da mafita. Malam Sani Ahmad Gwarzo shine jami'i ko kuma jami'i ne a hukumar kula da cibiyoyi da sarrafa abubuwan da ake fitar da su waje ta Najeriya, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Wannan taro shine karo na bakwai an yi shi a ƙasashe daban-daban. Wannan ne karo na farko da aka zo ake yin shi a Najeriya. Ƙungiyoyi da kuma waɗannan cibiyoyi, kamar da za ka iya gani a nan, akwai su da yawa da suka taru. Kowanne zo ya yi bayani irin ƙalubalen da yake fuskanta, kuma a tattauna a ga yadda za a samu hanyoyi da za a warware irin waɗannan matsaloli da ake.
Idan na fahimci ka, maganar da ake ta ciniki ba shinge tsakanin ƙasashen Afirka.
Eh, yana cikin shi ma abin da ake tattaunawa a wannan guri.
Dangane da ƙalubale, kamar me da me aka fi fito da su a daidai wannan lokaci?
Tattauna abubuwa da dama kamar irin ƙalubale na manufofin gwamnati da ake samu duk sanda aka samu canjin gwamnati ta zo da wani sabon salo wanda hakan ya sa ana samun tangarɗa, da kuma irin ƙalubale da ake samu tsakanin ma'aikatan gwamnati na rashin fahimtar wannan abu, kamar hukumomin da suke tattara haraji ba sa iya gane cewa wannan wani tsari ne da aka yi wanda shi ba a karɓa haraji don a bunƙasa tattalin arziki. To irin waɗannan dai ƙalubale ne ake ta tattaunawa, kuma kowace ƙasa tana zuwa ta faɗi irin ƙalubalen da take da shi, sai a fahimci juna a samu ƙarin
A duba hanyar mafita.
Mafita, a nemi mafita.
Ina fahimci ka, wato kamar irin tsakanin ƙasa da ƙasa sai ka ga an ce ga wannan yarjejeniya, amma sai ga ana haraji wa wata